قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك سيد المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da azumi yau. Watan Ramadana wata ne mai alfarma, mai girma, mai daraja wurin Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallama, har kuma al'ummar musulmi su ma suna girmama shi. Daga cikin abin da Allah ya nema da gare mu a cikin wannan azumi shine mu zama wato a cikin matsayin da za mu iya wato mu roƙe shi ya amsa, mu bauta mishi ya karɓa, mu roƙe shi ya kiyaye mu, ya kiyaye mu, mu nemi buƙatu gare shi ya ba mu, saboda mun tsarkake zukatanmu da jikunanmu daga duk abin da zai shamake mu daga kusanta zuwa gare shi. Saboda haka Allah ya faralta wannan azumi ko kuma azumin wannan wata a kanmu mu musulmi. Amma ba mu kaɗai ne aka faralta ba. A'a, al'ummun da sun riga mu ma su ma haka Allah Ubangiji ya faralta azumi irin nasu a kansu. Shine a nan Ubangiji yana ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku muminai dukan ku kuji, kutiba alaikumus siyam, an faralta azumi a kan azumin nan kuwa shine kamu daga cin abinci da shan ruwa da saduwa da mata zuwa dai ƙarshen abin da Ake hanawa a cikin lokacin azumi. Abin da ake hanawa a cikin azumi yana da yawa. Wato bayan dai mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ya yi mubaya ga Allah Ubangiji, duk abin da Allah ya neme shi da shi zai yi, abin da Allah ya hana shi kuwa zai bari. A lokacin azumi ko ana ƙarfafa wannan abun, ana akkada shi, a ba shi ƙarfi a kanmu don mu nisanci duk abubuwan da Allah Ubangiji ya hana mana. Ba za ka ci komai ba sai abin da Allah Ubangiji ya baka umarnin ka ci shi ko kuma ya yi maka izini. Saboda haka yana ce an faralta a kanku azumin Ramadana kamar yadda aka faralta shi akan wasu can gabaninku. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, saboda yin azumin zai gadar muku da taqawa, wato tsoron Allah. Taqawa kuwa yadda muka faɗa, wato haske ne Allah zai ajiye shi a zuciyar bawansa, yanda bawan nan ba zai aikata duk abin da aka ce ya aikata ba sai da hasken umarnin Allah. Baya bari kuma sai abin da Allah Ubangiji, baya yin duk abin da Allah Ubangiji ya hana shi, ya tsare kansa, ya kamun kanshi da bari yin shi tare da taimakon hasken shiriya wanda ta zo mashi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhan nasu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. To me aka aza mana azumin kamar yaya? Barin ci, barin sha, barin saduwa da iyali a ranakun wannan wata, wato me aka aza mashi ne? Ayyaman ma'dudat. Daga cikin rayuwarku an aje, an faralta a kanku yin azumi a cikin wasu kwanaki da yadaddu ko kuma ƙidayayyu wayanda an san adadinsu, wato ko 30 ko kuma 29.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Duk mutumin da ya kasance a cikinku maridan, mara lafiya, aw faman kana minkum maridan aw ala safarin, ko kuma matafiyi, halin wato rashin lafiyan shi, shi wanda yake gina jinya, da kuma halin tafiyar shi matafiyin. To Allah Ubangiji ya ije masa wannan azumi a wannan lokaci, fa iddatu min ayyamin ukhra, amma zai biya shi daga cikin wasu kwanaki daban waɗanda za su zo, shi yana da lafiyarsa kuma yana zaune a gida.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Kuma ga waɗanda wato nufi wa ala allazina yutiquna, ay wa ala allazina la yutiquna, ga waɗanda ba za su iya yin azumi ba saboda me? Saboda misali shekarunsu sun yawa, ko kuma sun gamu da rashin lafiya wato mai tsananin gaske, wanda ba za a iya ce kusa-kusan nan mutum zai samu lafiya ba. To abin da za su yi shine ciyarwa. Fidyatun hiya ta'amu miskin, ay qadra ma ya'kuluhu fi yawmihi, wa huwa muddun min ghalibi ta'am al-balad, wato mudu ɗaya da mudan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, mutum zai yi sadaka da wannan duk ranar da bai yi azumi ba. Wannan shine dai abin da ake yi. A wannan farkon musulunci ne aka ba da wannan zaɓi. Mutum wato idan ba zai iya ba ko saboda wani dalilinsa, zai bari ya yi ciyarwa maimakon ya yi azumi. To amma yanzu malamai abin da suka tsaya a kansa tare da wato binciken suna Annabi sallallahu alaihi wasallama shine idan ka bari saboda rashin lafiya, ko kuma ka bari saboda tafiya, ko kuma mace ta bari saboda shayar da nono, ko kuma saboda ciki, duk wayannan za su yi ranko, za su biya kuma su ciyar da, wato su yi ciyarwa a cikin duk ranar da aka biya za a yi ciyarwa. Wannan shine da sunan da ta zauna, wato ta zauna kenan akan musulmi.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Duk wanda ya ƙara kan wannan imani abin da ake fitarwa na sadaka, to ai alheri ne gare shi.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ku waɗanda aka ba ku ruhusan cewa ku bar azumi ɗin nan, ko mara lafiya da matafiyi, amma yin azumi ya fi muku alheri. Idan kun yi azumi zai fi muku alheri, amma in kun bari kuma ba ku yi sabo ba.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
To kwanaki da aka faɗa 30 ko 29 da aka ce za ku yi azumin su, su ne kwanakin watan nan na Ramadana, watan da aka saukar da Alƙur'ani a ciki don ya zama shiriya ga dukan mutane. Haka nan kuma Allah ya sanya Alƙur'ani ayoyinsa ɗin ababai ne na bayyana shiriya ga mutane, duk abubuwa hukunce-hukunce na Allah da duk abin da ake son sanin shi duk an bayyana cikin wannan Ƙur'ani wanda aka saukar a cikin wannan wata. Wal furqan, faman shahida minkum shahra, duk wanda ya iske wata yana gida lafiyayye, to falyasumhu. Idan labarin wata ya iso gare shi, to labarin nan kamar yaya? Alhamdulillah dai wannan matsala ta yi sauƙi. Da can in ka zo ƙaramar gari za ka samu mutane wasu sun yi azumi, wasu ba su yi azumi saboda takaitaccen fahimta. Har ma da wasu malamanmu suna ce mana, mu a Maiduguri, su ce mana ko an kawo daga Damaturu ko an kawo daga Bama ba namu ba ne. To amma alhamdulillah yau gashi nan kamar wannan shekara kam duniya da yawa gashi dai mun samu dai mun tabbatar daga Malaysia zuwa dai ƙasar mu nan da zuwa dai yammacin Afirka duk dai an ɗauka tare. To wannan ai babban ni'ima ce na haɗin kai. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, wannan wata na Ramadanan da aka saukar da Alqur'ani a ciki, hudan linnas, saboda ya kasance shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma ayoyin da kuma ya ƙunshi ayoyin da suke bayyana shiriya ga mutane, kuma suna bayyana hukunce hukunce na halal da haram, su ne alfurqan ga mutane. Wannan wata mai alfarma shine wanda aka ce wato a yi azumin shi.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
Wanda dai iske wata ko kuma wata iske shi yana gida, to ya azumta shi. To ta ya da dai ka'ida lokacin da ba mu samu waɗannan media da abin nan da wannan communication da ake samu yanzu ta hanyar wayannan wato hanyoyin sadarwa na sababbi, da dai an ɗauka a mazhabar Imam Malik, wato idan wata ya tabbata a wani wuri, wani hakimin musulmi ya tabbatar, sai aka nakalto mana, to za a duba waɗanda suka kawo shi. In mutum biyu adilai suka kawo mana ganin mutum adilai, ko kuma mutum adilai ɗin sun kawo mana ganin jama'a mai yawa, ko kuma jama'a mai yawa sun kawo mana ganin mutum adilai guda biyu, ko kuma jama'a masu yawa ɗin nan sun kawo ganin mutane masu yawa, a cikin hanyoyi guda huɗu nan duka ya wajaba mutum ya riƙi azumi. Wannan da abin da ake tafiya da shi kenan. Yau kuwa ba za a yi la'akari da don labarai suna yaɗuwa, suna bazuwa. Wato idan an kawo maka telefon, wani ya yi maka magana, to lalle ba zai kawo maka labari ba sai na ƙasa gaba ɗaya. Saboda in ya ce maka a ƙasanmu mun yi azumi duka, to ai shi kenan, wannan ya wadatar, ba sai ka bincika ba, domin aƙalla dai waɗannan jama'a mai masu yawa ne. Amma in ka kokonto kana iya tambayarsa ta wace hanya aka tabbatar da shi. To amma dai duk musulmi a ƙasashen suna bin wannan ƙa'ida, adilai guda biyu, wato Sha'abana ɗin in ya cika kwanaki 30 ko kuma ran 29, to in dai aka kawo labari ko kwana 29 ne, ran 30 sai mu yi azumi, ran 30 na Sha'abana sai mu yi azumi in ya zo mana wato ta hanya ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda huɗu. To amma abin da nake so in faɗa a nan, can inda zai tabbata ɗin har yanzu ana tsaye akan lalle a ganin ya tabbata ta hanyar mutum biyu adilai, ko kuma ya tabbata kan jama'a masu ɗimbin yawa. Ba za a yi la'akari da lissafi kamar yadda mun sani a cikin ilimin taurari, wato hisabin nan da muke amfani da shi ke lamuranmu na, wato lamuranmu na daban, ba za mu yi amfani da shi wajen ganin wata ba. Amma a bisa gaskiya sha'anin astronomy daban ne. Sha'anin astronomy in ya tabbata abu, wato ya tabbata kenan, ana iya badawa. Sai dai wani lokaci astronomy tabbatar cewa ana iya ganin wata, sai dai ba za a gan shi cikin sharuɗan da shari'ar musulunci ta ajiye ba. Saboda haka ko mun tabbatar, Ya zai bayyana, to ba za mu iya yin amfani da wannan ba, saboda watakila ya bayyana a lokacin da, wato lokacin da aka kimanta na shari'a ya riga ya wuce. Saboda haka gani har yanzu tana da hukunci kuma tana da ƙarfi.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Ya faɗa a dama. Yuridu Allah.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
To, haka dai Ubangiji yana faɗa cewa, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wato Allah Ubangiji ya sawwaƙe muku barin azumi yayin tafiya ko kuma yayin rashin lafiya. Ya yi muku haka nan ba don komai ba, don yana son ku da sauƙi, ba so ya kuntata muku ko kuma ya wahal da ku. Wala yuridu bikum al-usra. Kuma saboda ku cika kwanaki da aka ce ku yi azumin su da kuma girmama Allah, wato ku yi idi, ku girmama, ku yi kabbarori a cikin ranar ƙarshe don ku gode wa Allah kan ni'imarsa. Ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, don ku gode masa kan wato shiriyar da ya yi muku da saukar da Alƙur'an da bayyana ayoyinsa da bayyana hukunce-hukunce na halal da haram, kana wato ladan da ya shirya muku game da azumin wannan kwana. To, ku yi takbiri saboda gode wa Allah cewa ya dawo da ku kan halin da da kun kasance na ci da sha da sauransu. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wani balarabe ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunajihi? Ya ce, ya manzo Allah, shi Ubangiji ka umarce mu bauta mishi kuma in mun roƙe shi zai biya bukatun mu. To daidai, shin yana kusa mu, mu yi ganawa da shi, mu yi masa abubuwa da, wato a tsakaninmu da shi, mu roƙe shi tsakaninmu da shi, ko ko yana da nesa sai mun ɗaga murya mu kira shi sannan zai amshi kiranmu? Ubangiji yake masa, wa iza sa'alaka anni ibadi, manzo Allah bai bashi amsa ba. Ya zauna jim kaɗan sai Jibril ya sauka da wannan aya. Wa iza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, ni ina kusa. In an tambaye ka ni ina nesa, sai sun ɗaga murya sannan in ji, ko ko ina kusa da su, ko sun roƙe ni a ɓoye ma zan ji. To ka ce musu ina kusa da su, ni ba manisanci ba ne. Ujibu da'watad da'i, duk kira in ya kira ni zan amshi kiransa, iza da'an, in ya kira ni. Falyastajibu li, su kuma su amshi kirana, cewa nace musu su yi tauhidi, su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, su yi haji, su yi kaza, su yi kaza, to su amshi kirana. Wal yu'minu bi la'allahum yarshudun, su yi imani da ni cikin duk harkokinsu ko za su samu shiriya. To duk dai a nan Allah Ubangiji yana bayyana mana wato kaifiyar yin azumi. Yana ce, uhilla lakum lailatas siyam. To an hana muku ci da sha da sauransu. To an toge me? An toge wato iyalai. Kana iya saduwa da iyalin da ba kamar sauran irin lokacin da aka fara azumi ba. To sai mu koma kan darasinmu wannan ɗaya. Don muna so ne mu nabbahar akan azumi ya shiga ne, ba shine abin da muna kansa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم.
To, muna cikin wato bayanin Suratul Ahzab ko kuma kissa na Khandaq. A shekara na 4, ranar 8 ko 9 ga watan Zulqa'ida, Yahudawa sun taru, suka yi babban taro, sun yi shawarwari akan yadda za a gama da lamarin Annabi Muhammadu da musulunci gaba ɗaya. Shi ne suka ce babban abin da za a yi, sai a yi wato shi ne a je Makka a samu ƙabilun Larabawa, Ƙuraishawa da sauran ƙabilu na Larabawa duk a jawo hankalinsu cewa Yahudawa duk za su taimaka musu har a samu nasara kan Muhammadu, a gama da shi, a rushe addinin shi. Idan ba a yi haka ba, to la su za su samu kansu, wala mu za mu samu kanmu. Saboda haka dole a je Abu Sufyana a gaya masa dai a samu nasara. An tada delegation na mutum 25 suka nufi Makka. Da suka je suka sadu da Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce musu, na ɗaya dai, na farko dai na son tambaye ku, gaskiya shi addinin mu ya fi nasa, ko kuma nashi kuna gani ya fi namu? Shi Yahudawa suka ce musu, mu dai abin da mun sani a cikin littattafanmu, wato addininku ya fi nashi inganci. Na Annabi Muhammad nan shirme ne, kun ba shi da tushe. Qurayshawa suka ji daɗi, suka ɗauka wannan maganar gaskiya ce. Saboda haka sun wato fara kiran jama'arsu, suna kiran duk jama'ar da suna da ƙawance tsakaninsu, kamar su Ghatafan da Muharib da dai sauransu tare da Qurayshawa, da kuma Banu Sulaim, su ma suna tare da shugabansu Uyayna bin Hisn, suna tare da Qurayshawa. Yahudawa kuma duka Quraiza da Nadir da Qainuqa'a duka suka hadu. Amma Quraiza sun ce musu, mu fa tsakaninmu da Muhammad akwai ƙawance, wato alƙawari, akwai alƙawari na mu'amala, kuma har yanzu bai karya mana alƙawarin ba, ba za mu iya mu taimaka ba. Shine ɗaya daga cikin wato Yahudawa ɗin nan, Huyay bin Akhtab, wani shiriri ne, ya ce musu, ni zan je samu Ka'ab bin Asad, shugaban su Quraizawa ɗin nan, dole in sa shi ya yarda shi mai shiga cikin ƙawancen. Sai zo ya shi sai Asad, shi Ka'ab ya ji labari, sai rufe wato birnin ko kuma dai anguwan dama can anguwanni, kowane anguwa yana da garu, yana da kuma ƙofa. Ya rufe ƙofa, ya ce ba za a buɗe ma wannan abin nan yayi, in ya zo kar a buɗe mishi. Ya zo yana bugawa, yana bugawa, da ƙarshe shi Ka'ab ya ce, mu ai ba yara ba ne, ku bari ya zo, ai ba zai tilasta mana ba. Da ya zo ya ce masa, kai Huyai, ka zo da na san ka fitinannen mutum ne. Mutumin nan addinin mu daban ne mu da shi, amma akwai alkawari tsakanin mu, ba za mu yi faɗa da shi ba, ba za mu yi komai da komai. Kaga ramin nan na Khandaq da aka tona an kewaye Madina da shi, shi ma mu ne muka ba shi maka abubuwan aiki, su wato abubuwan tonawa, duk mu ne muka ba shi, mun taimaka mishi. Yau idan mun ce mun bar shi, to in ya dawo daga wurinku, abin da zai yi mana sai Allah ne zai sani. Saboda haka ba za mu iya mu sa ‘ya'yanmu da matanmu da jama'armu cikin hatsari ba. Yake masa ina, Qurayshawa sun tara mutum 12,000. Muhammadu mutum nawa ne tare da shi? 12,000 an tara su, kuma kaga mu ma muna tare da su. Yace masa, Huyai, na san ka, za ka ce musu kana tare da su, amma idan wani abu ya faru gudu za ka yi. Ya ce, a'a, ni ina tare da su. To, bai bar shi ba fa har sai ya karya alkawari. Ya ce to su ma sun fita sun je sun haɗu, dukan sun haɗu. Aka kai wai Madina, aka tona wannan rami. Lokacin da za a tona wannan rami, shawarar masa na Salman Alfarisi ya kawo, ya ce masa, ya manzon Allah, mu a Farisa idan za mu yi, idan maki ya zo ya kewaye garinmu, za mu yi rami tsakaninmu da shi, Ba za mu fita yaƙi ba, amma wanda yana ya tsallake ya zo mana za mu kashe shi. Ba za su iya su shiga dukansu su wuce ba, ɗaya ɗaya za mu kashe su. Iski bari mu yi wannan, sai aka yi shi. To lokacin da aka fara, manzo Allah shi ya fara tonawa, ya buga bugun farko, ya ce to a wannan bugu Allah Ubangiji ya nuna min cewa Allah ya buɗe mana ƙasa kamar na Sham, kuma na biyu na Farisa, na uku Masar. To shi ne wasu makaryata na Yahuda suna ta kun ga wannan mutum yana buɗe mutane. Gashi an kewaye shi saboda tsoro, baya iya ma fita da garin shi, wai Allah ya buɗe masa ƙasashen nan. To abun ko duk gaskiya ne. Don har ma wani da ya tambaye Suraqa bin Malik, da ya tambaye shi, ya ce masa insha Allah za ku ci nasara akan Kisra sarkin Farisa, kuma mundayen shi na baka su, za ka sa su a hannunka. A zamanin Sayyidina Umar ne aka samu nasara kansa, ya kira Suraka ya ce masa to ga wa'adin annabi, ga mundaye ya sa masa a hannun shi. To ana cikin wannan an yi kwanaki, ga wahala, ga yunwa, kuma abin ya zo ne zamanin, wato zamanin fari, ba a samu amfanin gona sosai ba, ana wahala. To ta kai ga tsoron ya shiga zuciyar kowa da kowa, musulmin da sauran. Me zai faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga kafirai sun kasa isowa da su shiga Madina, musulmi ko ba su je can ba, ko ga ana cikin wata rana do, sai ce wa sahabansa, ya ce wane ne cikin ku zai kawo min labarin wa'annan cikin me suke, kuma zan lamince mishi ya je lafiya ya dawo lafiya, kuma gobe a lahira zama abokina cikin aljanna? Saboda tsananin tsoro ba wanda yake na'am. Ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Ali, suna zaune duka, amma kowa yana shi inda bai kira ni da sunana ba, to Allah ya nuna asiri, bari ya shiru. To kowa yana shiru. Ya ce ya maimaita wannan magana sau uku, ba wanda ya ba da amsa. Wannan kuma shi Huzaifa ya faɗa ne, wasu mutane ne lokacin da ya je Sham sun tambaye shi suka ce, kai Huzaifa, wallahi kun ji daɗi, kun rayu tare da annabi, kun ji hirarsa, wa'azin shi, karatun shi, duk kun ji, kun yi sallah a bayansa, kun aboce shi cikin yaƙe-yaƙen da yake yi. Kai, alhamdulillah, mu ne mun halarce shi, wallahi ba za mu bar shi ma ya tafi da a kafa ba, sai mu ɗauka shi a kawo nan. Yake masa ɗan uwana, ɗana, wa ‘ya'yana ko ya gaya musu, ku yi haƙuri, ku yarda da abin da Allah ya zaɓan muku. Abota da annabi ba wani abu ne mai sauƙi ba. Ina ganin mu, ni, Abubakar, Umar, Usman, Ali da sauran sahabai, Sa'ad, Sa'id, Hamza, duk suna nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Khandaq yana ce mana, wane ne zai iya kawo min labarin waɗannan mutane kuma zan lamince masa ya dawo lafiya, kuma gobe a lahira yana tare da ni a cikin aljanna, zan aboce shi cikin aljanna? Ya ce musu, ‘ya'yana, ba wanda ya buɗe baki ya ce ni. Mun shiru. Sai can Allah ya kaddara ce, ya ina, aina Huzaifa, ina Huzaifa? Na ce zan tashi din, sai na kasan tashi, na zabura haka ne saboda ya ganni ko ya ce min ka zauna. Na zabura haka, na ce masa to gani ya manzo Allah. Ya ce to kai ne za ka je ka kawo labari. Kuma shi ne shugaban, wato jami'in lamarin asirin annabi duka gaba ɗaya, na yaƙi da na zaman lafiya na ƙasa. Shi ne ya ce masa to kai ne za ka je, amma na lamince maka ka je lafiya ka dawo lafiya, ka kawo min me suke ciki. Huzaifa ya ce tun da ya ayyana ni to ba wata hanya, dole in bi shi sallallahu alaihi wasallam. Sai na fita, na gyara takobi, abin nan, kibiya na, ina so in na ga, ya ce mini kai Huzaifa, idan ka je kar ka motsa komai, kar ka yi faɗa, kar ka kashe kowa, kar ka yi wani abu, ka je dai ka kalli lamarin da idon ka kawo min labari. Huzaifa ya ce to shikenan, na tafi. Da na je na wuce ta Ghatafan da Banu Asad, na gansu su kuma suna shirye, duk suna cikin ɗimuwa, ba su san abin da suke ba. Iska kuma yana kaɗawa, iskan da ba mu taɓa ganin irin ta ba. In an sa tuta ta yage, in kuma an kafa tenti ta yayyage ta watsar. A'a, Abu Sufyana tentin shi an watsar, Yana zaune kusa da yana ɗan ɗumama jikin shi. Ya tashi yana tsaye yana ce mutane, wannan abin da muke ciki ba za mu iya ba. Yahudu sun rasa abin da zai yanzu, wato sun kawo mana labari wani ne ana ce masa Nu'aym bin Mas'ud al-Fizari al-Ghifari. Shi al-Ghifari ne ya je wajen don ya taimaki annabi, ya je wajen Yahuda ya ce musu, ga kun san Quraisha sun zo shiru kwanakin nan, kun ji su sun yi magana? Sun ce bai. To ana ƙoƙari ne a yi a kulla yarjejeniya da Muhammadu a zo a gama da ku. Ku ne ba ƴaƴan wurin ba. To ya zo wurin su Abu Sufyan kuma yake musu, kun gani, wato Yahudu kwanan nan sun zo muku? Suka ce a to lokacin ko an shiga wani halin da ba za a iya yi tafiye-tafiye ba, ba wanda zai fita. Suka ce ba su zo mana ba. Ya ce to ai suna ƙoƙarin yarjejeniya da Muhammadu don su yi ƙoƙari su kawo ku sa ku a hannunsa, ya yi abin da ya ga dama da ku. A'a, Abu Sufyan ce yanzu ma labari ya zo mini ga ha'incin da Yahuda suka yi, saboda haka ni ba zan zauna, duk wanda yana so ya bi ni to ya bi ni. Sai an tada raƙuminsa yana kwance, kafa ɗaya na raƙumi a ɗaure ma ba kwance ba, sai da ya tashi ya tsaya, to an kwance sai ya hau sai ya tafi abunsa, kuma aka bi shi, an ruga ana bi shi. Huzaifa ya ce lokacin wallahi da ba domin annabi ya hana ni ba zan harbe shi kashe shi, don ina kusa da shi. Shi Abu Sufyan ya ce hai, ku mai da hankalin ku fa, kowa ya san wani wanda yake kusa da shi wane ne shi. Ya ce lokacin da suka faɗi haka, wani balarabe yana tsaye kusa da ni, sai na kama hannunsa nake, kai wane ne? Ce ni wane ne. Ka to ka zo kusa nan. Na kama shi na aje shi kusa kusa da ni. A cikin wannan hali ne wato Abu Sufyana ya gudu zuwa Makka, da sauran Larabawa kuma sun gudu sun tafi wato tare da shi ƙasar Makka. A Yahuda kuma lamarin su ya wargaje. Quraiza waɗanda da suna da alƙawari kuma sun karya alƙawarinsu. Wato shine Jibril ya sauka. Da aka zo gida, annabi yana so ya sauke kayan shi na yaƙi. Sai Jibril ya ce masa, ko kun sauka, sun kun sauke kayan ku na yaƙi, mu mala'iku ba mu sauke ba. Kuma gaskiya shi Huzaifa ya ce da nage na ga wasu mutane akan dawakai da takuba ban san irinsu ba, suna ta korar waɗannan mutane Larabawa na kafirai ɗin nan. Iska kuma yadda tana take yi ba irin iskan da aka saba ba. Shine abin ya zama yake Jibril ya ce masa ai ba mu sauke kayan mu na yaƙi ba, gara a ne. Shine annabi yake la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kada wani yayi sallar la'asar a gidansa sai dai a je a yi sallah a can wato Banu Quraiza. Da aka tashi tafiya sai la'asar ɗin ta yi, lokacin sallar la'asar ya yi, suna hanya. Wasu sahabai sun bi abin da annabi ya gaya musu, sun ce ba za mu yi sallah sai dai mun je Bani Quraiza. Wasu kuma suka ce a'a, ai ya gaya mana ne saboda kar mu yi jinkiri, kar mu ki zuwa, amma ba yana nufin mu jinkirta sallah ba. Su sun yi sallah kan hanya, waɗannan sun yi sallah kan hanya, waɗancan kuma sun je sun yi sallah a bayan rana ta faɗi a can Quraiza. Aka fara yaƙi da Quraiza, aka tambaye su, suka nemi Sa'ad bin Ubada ya zo ya cece su, shi dama shi ne abokinsu. Annabi ya ce masa ba zan ce maka komai ba Sa'ad, tunda su sun ce kai suke so ka yi musu shari'a, na yarda ka yi musu hukuncin da kana so. Ya ce to, sai ya ce manzo Allah ina so manyan su waɗanda sun ɗauki makamai a kashe su, yaransu da matansu kuma a bar su su zama ganima, kar a karkashe su, amma su manyan da suke faɗa a kashe su. Ya ce masa ka yi musu hukunci da Allah ya saukar daga sama, wato daga sama ta bakwai, haka yake za a yi da su. Haka aka yi da Banu Quraiza, aka halakar da su. Sannan daga baya kuma Abu Nadir da wani sun gudu sun je wato Khaibar. Wannan da a taƙaice shine abin da ya faru na wannan yaƙi na Khandaq, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nasara a cikinsa a kan Larabawa. Daga nan annabi ya ce masahabai, yaƙin nan na Khandaq na shekara na 4 ga hijira da kuka ganin nan shine yaƙin ƙarshe tsakaninku da Larabawa. Larabawa kafin ku zama wani abu ɗin nan ba za su neme ku da faɗa ba, shikenan faɗanku da kafirai da mushrikai ya ƙare, kuma abun ya zama haka.
Tun daga wannan lokaci ba wanda ya zo ya nemi fitina da musulmi har Allah ya ba su nasara. Bismillah.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم.
Suna zato, wato su Ahzab, wato su munafukai, saboda tsananin tsoron da ya shiga zukatansu, duk da cewa Ƙurayshawan nan sun gudu sun koma garuruwansu, sun yi hasarar wannan yaƙi, Yahuda kuma ga abin da ya same su, munafukan sun ɗauka a'a, yaudara ake musu, ƙarya ake musu, wayannan Larabawa ba su koma ba, suna nan. Yahsibuna al-ahzaba, suna zaton rundunonin wayannan ƙungiyoyi na Laraba ko kuma ƙabilu na Laraba ba su koma ba.
وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم.
To suna zato.
ولو كانوا فيكم
Yahsibuna al-ahzaba lam yazhabu, suna zato wato waɗannan ƙungiyoyi ƙabilu ba su tafi ba. Wa yati al-ahzabu yawaddu law annahum baduna fil a'rabi ko yasaluna an anba'ikum. Idan wato waɗannan ƙungiyoyi na Larabawa ko kuma Ahzab ɗin da a ce za su zo, kowannen su munafikan yana fatan ma yana ƙauye ba tare da ku.
ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Kun ga wayannan suna tare da ku lokacin da lamari ya yi tsanani, kun gansu. Da suna cikin kuma da ba su taimake ku da komai ba, sai dai su ƙara ɓarna a cikin ku. Don haka wato kada ku damu da su, ko sun taimake ku ko kuma ba su taimake ku ba. Abin da dai an sani dai, su waɗannan munafukai wasu sun ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gidajen mu ba tsaro, ka ba mu izini mu koma. Wasu kuma suna neman cewa anguwansu ba kaza. Wani kowa da ya kawo uzuri irin nashi akan su koma gida su bar yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, daidai lokacin da wato labarai na Laraba ma ba a samu, su Laraba ba sa samun labaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa ba sa samun na Laraba, Laraba ba sa samu na Yahudawa. A lokacin ne tsoron ya cika zukatan waɗannan mutane, sun fita daga cikin wato jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna so su koma gida, kuma sun koma gida ɗin, kuma Allah ya rushe ayyukansu kamar yadda ya zo a cikin ayar da ta gabata.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Aha. Ubangiji a nan yana bayyana mana cewa dukkan alheri, dukkan shiriya, duk abin da ake kwatantawa ya tara mana shi cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ce hakika ya kasance a gare ku cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ya kasance shugabanci ko kuma dai shugabanta, ya tara dukan sifofin shugabanci, sifofin shiriya, sifofin tabbata, duka suna nan tare da shi. Sifa wato ƙiyada kyakkyawa da kuma shugabanci kyakkyawa ya taru a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine shugabanku, shine kuma abin koyinku. Ya tattara a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin abin da yana aikatawa da abin da yake faɗa, akwai wato abin koyi da yawa masu kyau, masu amfani gare ku. Ga mutumin da liman kana yarjullah, ga wanda yana fatan Allah ya gafarta mishi, ya bashi, ya saka mishi, wal yawmal akhir, kuma wanda yana fatan ya samu sakamako mai kyau na Allah a ranar ƙarshe, wa zakara Allah, da mutumin da kuma ya dukufa yana ambaton Allah sau da yawa, wato yana ambaton Allah ba iyaka. Ma'ana dai mumini mai fatan samun alherin Allah da kuma mai imani da lahira da kuma mai imani da ibadar Allah kam, wato abin koyinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi komai da komai. Shi ne malamai suna cewa a wannan aya Allah Ubangiji ya umarci dukkan al'umma su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da wani abun koyi fiye da shi cikin zantukan da yake yi da ayyukan da yake yi da halayen da yana kwatanta kansu da su duka gabaki ɗaya, wato babu abin da ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wajen haƙuri da jurewa da tsayawa tsayin daka kan abin da ya sa a gaba, shi ma babu kaman shi. Saboda haka ya yi haƙuri, ya yi faɗa da waɗannan kafirai, ya yi yadda ya yi da su har Allah ya ba shi nasara a kansu bayan wato jihadin da ya yi da kuma jiran wato nasara daga wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To mutum musulmi ba zai yarda a rayuwarsa ya bar wato koyinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka yi, ka san Annabi ya yi ne, ko Annabi ya faɗa ne, ko Annabi ya aikata, ka yi shi. In kuma baka tabbatar da wannan ba, sai ka rabu da shi, wannan abun ba za ka yi shi ba, ko da yana da amfani gare ka ba. Kamar yadda dai Ibn Abbas radiyallahu anhu da Qatada suna ce Allah Ubangiji yana cewa: "Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatkum alba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasul", wajen karatunmu na Warshu, hatta yaqula ar-rasul na Hafs. Bismillah, da abokansa. Hatta yaqula ar-rasul mata nasrullah, har su ce yaushe ne nasarar Allah za ta zaike mana. Mata nasrullah, ala inna nasrullahi qarib. Lalle hakika taimakon Allah ga muminai duk kowane irin matsi ya same su, to taimakon shi gare su yana kusa, zai zo. Kuma Allah Ubangiji baya faɗin abu wanda yake ba gaskiya ba, ba tabbatacce ba. Saboda haka ya kamata musulmi ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wayannan abubuwan da suka same shi, ya yi haƙuri, ya tsaya, ya jure, ya bar komai da komai a bayansa, yana jiran taimako daga wurin Ubangiji, kuma taimakon ya zo.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله.
Muminai lokacin da suka ga wannan abu ya faru, wato halin da suka shiga a cikin nan, da suka ga kafirai sun zo, sun tun farko ma sun taru bayan Madina, suka ce, to ai ba wani sabon abu da za mu gani a cikin wannan lamari. Da abun nan dama Allah ya gaya mana, mu yi mubaya'a da Allah cewa kan rayukanmu za mu mutu, za mu rasa dukiyoyi, za mu rasa ƴaƴa, za mu rasa iyalai, dama duk mun san wannan. Saboda haka ba mamaki a ciki, yanzu ne za mu fuskanci kaddara, mu ga abin da Allah zai yi mana. Walamma ra'a al-mu'minuna al-ahzaba, yayin da mu'minai suka ga wa'annan rundunoni na kafirai sun zo sun taru wato a bayan Madina, musulmi adadin su 3,000 ne kurum, su waɗancan adadin su 12,000. Ra'a al-mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Wato wannan shine abin da Allah da manzonsa suka yi mana alkawari da shi, ba wani abu ba ne, abu ne wanda yake dama Allah ya mana alkawari a kansa. Allah da manzonsa sun yi mana alkawari da wannan. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, kuma wannan abu ya gaskata abin da Allah da manzonsa suka gaya mana cewa za mu sha wahalhalu da yawa. Wa ma zadahum, ganin wannan waɗannan rundunoni da suka zo bai ƙara musu ba face imanan wa taslima, sai dai imani da kuma sallamawa ga abin da Allah Ubangiji ya kawo a kansu ko kuma ya saukar a kansu.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Daga cikin muminai akwai wasu mutane waɗanda sun tabbata, sun gaskace kuma sun yi gaskiya kuma sun tsaya tsayuwa na gaskiya kan abin da kuma sun cika abin da sun yi alkawari da shi ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan za su mutu akan imani. To sun yi shi kuma Allah ya ba su nasara.
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر.
Akwai wani cikinsu ga wanda ya cika alkawarinsa kuma ya mutu akan haka. Wa minhum man yantazir, wani kuma yana nan yana jiran kaddarar Allah abin da zai auku a kansa, amma shi ya yi imani, baya kokonto, baya rawan jiki ko rawan zuciya.
وما بدلوا تبديلا.
Sam ba su sauya abin da suka yi alkawarin shi da Allah ɗin ba sauyawa, ko kuma ba su canza shi canzawa, suna nan kan shi.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها. لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها.